Marigayi shugaban ƙasarmu na Najeriya, Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Har yanzu al'ummar Najeriya muna tuna wasu kalamai da yake cewa, "I hope tomorrow will be better than today." Ma'ana, ina fatan gobenmu tafi yau ɗinmu kyau.
Tomorrow will be better than today.
Allahu Akbar. Duniya gidan bari. Wato wannan bawan Allah mutumin kirki ba za a taɓa manta da shi ba a tarihin shugabancin ƙasarmu Najeriya. Allah Ubangiji ya gafarta masa da rahama. An haifi Umaru Musa Yar'adua ranar 16 ga watan Agusta a shekara ta 1951 a garin Katsina. Mahaifinsa tsohon ministan Lagos ne a jamhuriya ta ɗaya, kuma Matawallen Katsina, sarautar da marigayi Alhaji Musa Yar'adua ya gada. Sunan mahaifiyarsa Hajiya Dada, Bafulatana ce, wanda ta rasu kwana-kwanan nan. Aiki na farko da Alhaji Musa Yar'adua ya fara yi shine koyarwa. Koyarwa a kwalejin Holy Trinity da ke Lagos a shekara ta 1975 zuwa shekara ta 1976, kuma daga bisani ya koma koyarwa a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Zaria a tsakanin shekarun 1976 zuwa 1979. Ya kuma ci gaba da koyarwa a kwalejin share fagen jami'a ta Zaria har zuwa shekara ta 1983. Marigayi Umaru Musa Yar'adua ya taɓa fitowa takarar gwamnan jihar Katsina, sannan ya faɗi. Sannan daga bisani ya kuma fitowa takarar gwamnan jihar Katsina, sannan ya yi nasara a shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Sannan ya riƙe shugabancin Najeriya na tsawon shekara 3. An ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya da aka gudanar a ranar 21 ga watan Afrilun shekara ta 2007, kuma an rantsar da shi a ranar 29 ga Mayun shekara ta 2027. Alhaji Musa Yar'adua shi ne shugaban ƙasa ɗaya tilo na farar hula da ya karɓi mulki daga hannun farar hula zuwa hannun farar hula. Alhaji Musa Yar'adua ya kasance gwamna ɗaya tilo kuma shugaban ƙasa ɗaya tilo da ya fara bayyana kadarorinsa tun kafin ya hau mulki. Wannan ta sa al'umma ke ganin cewa wani nau'i ne na yaƙi da cin hanci da rashawa, tun da kansa har yanzu ba a sake yi ba. Marigayi Umaru Musa Yar'adua ya hau mulki yana da kyakkyawar manufa ga jama'ar ƙasa, ga shi da tausayin talaka, ya rage farashin man fetur, bai tsawwalawa talakawa ba. Allah Ubangiji ya sabunta rahama a gare shi, ya ba shi aljanna maɗaukakiya, ya sa shugabannin yanzu su ɗauki izina, su tausaya mana ko sa samu rahama bayan ba sa nan. Marigayi Umaru Musa Yar'adua, shugaba adali, ga ilimin boko ga na addini, babu surutu, babu sukar gwamnati da ta wuce, bai ɗauki kansa a matsayin shi kaɗai ya iya ba, kawai aiki yake aiwatarwa cikin ilimi tare da masu ilimi da ɗaukar shawarar masu ilimi. Allah Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari, ka yaye mana musifun da ke addabar al'ummar ƙasarmu Najeriya, musamman musulmai, ka ba mu shugabanci na gari, ya Allah, amin. A wata ziyara da marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya kai wa shugaban ƙasar Amerika na wancan lokacin, George W. Bush, ziyara ofishinsa a White House da ke birnin Washington DC a ƙasar Amurka a ranar 13 ga watan Disamba ta 2007. Marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya ce ya kawo wannan ziyara ne domin su tattauna yadda za a samar da hanyar da za a yi zaɓe mai tsafta da adalci a ƙasarsa Najeriya, tare da kawo ƙarshen maguɗin zaɓe a Najeriya. Haka kuma ya ƙara da cewa ya zo ne domin shawarar yadda za a tabbatar da bin doka da oda a Najeriya, tare da kuma neman mafitar yadda za a tsaftace harkokin shari'a, judiciary reform, a Najeriya. Allah Ubangiji ya ji ƙan marigayi Umaru Musa Yar'adua. Wasu muhimman abubuwa da suka ƙunshi marigayi Umaru Musa Yar'adua da ayyukansa da kyawawan manufofinsa ga al'ummar ƙasarmu Najeriya. Marigayi Umaru Musa Yar'adua shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya a mulkin farar hula wanda ya fara rasa ransa a cikin gidan gwamnatin Aso Rock da ke Abuja a Najeriya. Marigayi Umaru Musa Yar'adua shi ne ya rage harajin VAT zuwa kaso 5 daga kaso 10 da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ƙara. Marigayi Umaru Musa Yar'adua a lokacin gwamnatinsa ne ya rage farashin man fetur daga naira 75 zuwa naira 65. Marigayi Umaru Musa Yar'adua a tarihin siyasar Najeriya shi ne ya yi wani abu da ake kira Seven Point Agenda domin ci gaban al'ummar ƙasa.
Shi ne shugaban ƙasa na farko da ya ƙara wa 'yan sanda da malaman makaranta albashi mai tsoka a wancan lokacin. Ya yi tsantseni da dukiyar al'umma, ya yafe wa 'yan ta'addar Niger Delta, kuma ya ɗauki matakan mayar da Najeriya ɗaya daga cikin ƙasashe 20 da suka fi arziki a duniya baki ɗaya. Sai dai ya sha fama da rashin lafiya wacce ta tilasta masa tafiya jinya ƙasashen waje. A lokacin da yake fama da tsananin rashin lafiya wanda ta hana shi gudanar da mulkinsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ya sha zazzafar adawa da suka daga waɗansu manya-manyan ƙasar nan wanda ba sai na ambaci sunansa ba. A lokacin ga zafin rashin lafiya da yake da shi, ga kuma suka da caccaka akan ba shi da lafiya ya sauka ya bar mulkin. A lokacin magana ta je kunnensa yake cewa idan kun yi haƙuri duniyar ma gabaki ɗaya zan bar muku. Wannan maganar ta tayarwa masoya hankali. Abubuwa da yawa sun faru daga rashin lafiyarsa har zuwa daga lokacin da Allah ya masa rasuwa ranar 5 ga watan Mayu shekara ta 2010. Bayan shekaru 3 yana mulki, ya rasu a fadar Aso Rock sanadiyyar cutar da ta addabe shi. Ga wasu daga cikin kalamai na al'ummar ƙasarmu Najeriya da suke yabawa marigayi Umaru Musa Yar'adua. Na farko ya ce hangen nesansa, ilimin tsarawa ƙasa ci gaba mai ɗorewa da kuma karɓar gaskiya na cewa zaɓen da ya kawo shi ba mai tsafta ba ne, amma nan gaba insha Allahu zai ƙoƙarin gyarawa. Allah ji kansa da rahama. Na biyu ya ce Allahu Akbar, Najeriya ta yi babban rashin Alhaji Musa Yar'adua. Ganin yadda 'yan Najeriya muka fara sharɓar roman dimokuraɗiyya, musamman yadda rayuwa take tafiya a saisa-saisa. Mukan sayi litar man fetur cikin sauƙi da kuma kayan masarufi da takin zamani domin mu ganau ne ba jiyau ba. Don haka muke ɗaga hannunmu sama domin kai kukanmu ga Allah domin ya gafartawa wannan bawan Allah. Allah dai ya ji kansa da rahama ya kuma ba mu ikon jure wannan rashi nasa, amin. Wani bawan Allah yake cewa lallai shine mutumi na ƙwarai kuma jarumi duk cikin wanda suka yi mulkin farar hula har zuwa yau ɗin nan, tabbas babu kamar sa, domin ba ruwansa da nuna ɓangaranci. Shine mutumin da ya damu da makomar talaka kuma wanda abin duniya bai dame shi ba. Har kullum ina tunawa da shi ƙudurinsa na Vision 2020. Da yana raye, mai yiwuwa Najeriya na daga cikin ƙasashen duniya da suka ci gaba a duniya a yanzu. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya saka masa da mafificiyar aljanna. Haka zalika wani yake cewa ni ina tuna marigayi Umaru Musa Yar'adua da abubuwa biyu ne: kawo ƙarshen tashin hankalin Niger Delta, na biyu bayar da aikin yashe tekun Kwara, duk da Allah bai sa ya kasance kamar yadda ya tsara ba. Ina roƙon Allah ya yafe mishi kurakuran shi. Sannan wani yake cewa salon shugabancinsa na gari da jin tausayin talakawa ba tare da mugunta ba. Fatanmu da addu'armu shine Allah ya ƙara haske a kabarinsa. Sannan wani yake cewa haƙiƙa za a daɗe ba a manta marigayi Umaru Musa Yar'adua, tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba. Abin tunawa game da shi shine gaskiya da riƙon amana, tsantseni da gudun duniya, aiki tuƙuru da jajircewa. Duk da rashin lafiyan da ya yi fama da ita, hakan bai hana shi kawo wa ƙasarsa ayyuka na ci gaba ba. Ya yi ƙoƙari matuƙa wajen harkar tsaro. Samun daula bai sa ya manta da al'ummarsa ba. Bai je ya yi luf a bila ba, ya manta da mutane yana cewa a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri ba. Ya yi aiki a aikace, a zahirance, a gani a ƙasa kuma. Allah ya gafarta masa. Sannan wani bawan Allah yake cewa marigayi Matawallen Katsina, wato Alhaji Umar Musa Yar'adua, ya yi ƙwazo ƙwarai wajen tabbatar da cewa ƙasar Najeriya ta zauna lafiya, ya kawo ƙarshen ta'addanci da rarrabuwan kan 'yan ƙasa. Sannan wanda ƙarshe yake cewa Umaru taka ta yi kyau, Allah ya sa can tafi nan, Allah ya yi maka rahama, ya sa aljannar Firdausi ce makomarka. Matawalle ƙwarai mun yi babban rashi kuma har yanzu muna kewarka Malam Umaru.
Wasu suna jin tsoron kada su mutu ba 'ya'yansu da sauransu ya za su yi rayuwa, shi yasa da ake ta wannan haɗamar. To duk wannan tsoron tsoro ne kurin wanda baya da wani tushe, na banza ne, don baka iya komi ga kanka, baka iya komi ga 'ya'yanka, ba kai kai kanka ba kai kai su ba. Tsoro na gaskiya shine mutane su ji tsoron Allah.
Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ku yi following ɗina a account ɗina mai suna Sammani Kano. Ubangiji ya sada mu da alkhairi.